Alhaji Muhammad Awal Abdallah ko Abdullahi ko, akwai mai girma Senator Malam Alhaji ko Sheikh Abdulrahman Kawu Sumaila, haka ne ko? Akwai manyan malamai da suke ɓangaren hadda Ƙur'ani, Sheikh Abubakar Adam Katsina, Sheikh Alaran Muhammad Suleiman Kano, Sheikh Nasiru Gwandu, insha Allah ina tsammani ya shigo ko yana dab da shigowa insha Allah, da manyan malamai da suke nan. Akwai mai masauki na mai girma CP Shehu na Dada ko? Don Allah ku yi haƙuri, all protocol observes. Don ba mu ambaci su Dr. Dr. ba, ga sunan zube, Dr. Kazaure, Dr. Komo, Dr. Jos, Dr. Kaza, duka Allah shi maku albarka. Yan uwa mahalarta wannan taro daga nan birnin Rano, Rano Local Government, Kano State, Nigeria, kuma Rano Emirate. Sauran yan uwa da kuke sauraron mu, mintutuka da aka bamu da Sheikh Abdulbasir Ungo mai kawo baya baya da yawa, so a yi haƙuri da ɗan lecture da za mu yi ƙanƙanuwa. Don haka akwai wani hadisi Abu Hurairah radiyallahu an, don in bi sawun mai gidana a Sheikh Ibrahim Sabi'u Jibiya. Wannan hadisi a sharhin shi yana ɗaukar lokaci da yawa. In ka diba Buhari takhrijinsa yana da paragraph guda huɗu, sai mu ɗauki paragraph ko guda ɗaya, in ya dakatar da mu bai ba mu ƙara paragraph na biyu, amma ba za mu iya kawo paragraph ɗin guda guda huɗu ba. A hikiman da ya sa muka ce ya kamata mu karanta wannan hadis, babu shakka siyasa musulunci ya san da ita kuma ya yarda da ita, amma akwai wuraren da musulunci ya samu kuskuren fahimta tsakanin shi da siyasar Najeriya da siyasar duniya yau. Wurin kuwa shine kalma adawa. Idan aka ambaci adawa, ma'anan da siyasa ta ba adawa daban, ma'anan da ƙur'ani ya ba adawa daban. Mutum biyu ne kaɗai ko ɓangare biyu kaɗai musulunci ya yadda ka yi adawa da su, wanda yake da alaƙa da ƙur'ani. Amma duk sauran nan musulunci bai yi maka izinin ka yi adawa ba. Abinda Bahaushe ya ɗauki ma'ana adawa bisa ga ma'anar demokradiyya ko democracy shine duk abin da wanda ba fatin ka ba yayi, ko yana da kyau ko bai da kyau, to ka illanta wannan abu ya ka yi ta ba da haɗin kai, komi ka ce nan an yi daidai, nan an yi daidai, nan an yi daidai, ko da an yi daidai. Wannan shine abin da da yawa cikin abin da 'yan siyasa suka ɗauki ma'anar shi kenan. Shi kuma musulunci ya halatta gwagwarmaya. Abubakar radiyallahu an da su Umar bin Khattab, ko a ce muhajirun da ansar, sun yi gwagwarmaya na neman halifanci ma gaba ɗai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da abun ya ɗauki kwana 3 bayan ga manzon Allah kwance bai da rai, amma sai da abin ya ɗauki kwana 3 aka yi abubuwan da ake yi, sai da shugabanci ya tabbata, sannan kuma kowa ya mubaya, sannan aka tabbatar da maganar kabari da maganar ruhi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka kawo aya ba, in muka je suratu Ali Imran za mu ga cewa game da renon Maryam za a ga ai sai da aka yi ƙuri'a, nassin ƙur'ani ya zo da ƙuri'a akan wane ne ayyuhum yakfulu Maryam. Wannan yana suratu Ali Imran ko? To in muka dawo ga bagiran mu shine, yan uwa musulmi, musulunci ba ma a siyasa ba, a duniya gaba ɗai ɓangare biyu kawai aka yahe ma ka yi adawa da su, su ma sai da aka yi istisna'in wasu dalilai. Don haka za ka yi darasin da kanka da ayoyin ƙur'ani.
Hadisin da nake nufi shine hadisin Annabi Muhammad, hadisin Qudusi wanda Abu Hurairah ya fito da shi. Hadisi ne yana cikin Sahih Buhari. Rawayan tana cewa ko lafazin yana cewa program na farko, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wannan shine program na farko. Ma'anan shi, duk wanda yayi ƙiyayya, yayi adawa, ya nuna rashin ƙauna ga ainihi masoyina, to ni kuma ina sanar da shi game da yaƙi tsakanina da shi. Faqad azantuhu bil harb, ina sanar da shi akan yaƙi tsakanina da shi. Wane ne waliyin da Allah yake magana a nan? Tunda akwai waliyi ami, akwai waliyi khasi. Abinda dai an ma'ana hadisi shine duk musulmin da ya cika ƙa'idan musulunci 11, to ya zama waliyin Allah. Ƙa'idan musulunci 11, biyar su ne shika-shikan musulunci biyar. Duk musulmin da ya cika sharuɗan ƙa'idan musulunci shika-shikai biyar, ya fara zama hanyar zama waliyin Allah. Duk musulmin da ya cika rukunin imani shida, to ya hau hanyar zama waliyin Allah. In ka gama da shika-shikan musulunci biyar da rukunin imani shida, ai sun ba da 11 kenan ko? To akwai guda ɗaya, al-ihsan. An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abin da yasa ban kawo shi ba saboda ba wani abu ba ne ikhlasi, abin nan ihsani, musulmi dan uwanka ko daga wani ana ba sai ka kawo duka ba. Me ya ce farkon maganan? Ka waji tsoron Allah. Aduwakum awliya. Babu shakka maƙiyin Allah shine wanda ke rungume da kafirci, bai yarda da shika-shikan musulunci biyar ba, bai aiki da su, bai yarda da rukunan imani shida, bai aiki da su, bai yarda da ihsan, bai aiki da shi, kai bai yarda da Qur'an ba kuma bai aiki da shi, bai yarda da hadisi ba, bai aiki da shi, bai ma yarda da Kaba ba, bai aiki da ita, bai yarda da hamsin salawat ba, bai amince ma mai yin su ba. Allah ya ce a gaya ma wannan maƙiyanka ne don maƙiyin Ubangijinka ne Allah. Ƙiyayya ta biyu, kafin mu kai ga ƙiyayya ta biyu wadda shari'a ta yadda, ita ce abinda suratul Mumtahana can gaba kaɗan ta faɗa, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa wa bada bainana
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء.
Yaya aya take?
وبدا بيننا وبين
Wato yake to kawo. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wa bada bainana wa bainakumul adawatu muslim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wala tabaghadu. Cikin wani hadisi mai tsawo ce kar ku ba junan ku baya a matsayin ku na musulmai. A nan kuma daga cikin abin da Ubangiji ya faɗa a cikin wannan aya, ya ambata cewa an wajabta mana adawa da ƙiyayya ga munafikin Allah wanda ya kira musulunci a baki bai yarda da musulunci a zuciya ba. Ko kana iya tuna wannan aya ko da suratul munafiqun, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa humul adu.
نعم، هم العدو فاحذرهم.
Fahzarhum yake.
الله أن لا يؤفكون.
Yayi farkon aya Allah rama. Idza ja'akum
إذا
qalu nashhadu innaka abin kana yi da dan tsoro tsoro ko?
إذا جاء المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Mun gode.
والله يعلم إنك لرسوله.
Amma
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Mun gode.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله. إنهم ساء ما كانوا يعملون.
To tsoron mai dakatarwa, bari mu tsaye da kai. Makasudi dai Allah ya kira masu munafunci cewa humul adu. Masu munafunci da Allah su makiya ne. Don haka ka yi saunarsu.
Maƙiya ne. Ashe idan mutum bai yarda da Allah ba, imani cikakkiya, ko da ana gani na yana sallah, idan tsakaninka da Allah ka tabbatar da bai imani da Allah ba, bai shika-shikan musulunci biyar. Don shika-shikan musulunci, sallah ba matsala ba ne, azumi ba matsala ba ne ga mutanen duniya, hajji ba matsala ba ne, zakka ba matsala ba ne. Abin da ya fi wahala a musulunci tauhidi, kaɗaita Allah, bauta ma Allah wahdahu la sharika la, rashin shirka, rashin bautar wani Allah ba Allah ba. Wannan shine yake karya musulunci mafi yawan mutane. Na biyu, mutum ya yarda da musulunci amma bai yahe shirka ba, shi yake karya mai rukunin imani shida. Shi yasa Suratul Yusuf take cewa wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Qur'ani ya ce mafi yawan masu sallah ba gaskiya ba ne, ba su ba da imani da Allah tantagarrar yadda ba, ba su gasgata musulunci ba cikakkiyar gasgatawa. Ka ba da gaskiya ga Allah. Musulmi ku yadda da Allah, musulmi ku dogara ga Allah, musulmi ku bi Allah, musulmi ku yadda da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. You believers, ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Musulunci ya halatta in mutum ya zalunce ka, kai shi police station a ɗemo haƙƙinka, kai shi ne wannan in dai haƙƙi ne na tsakani da Allah. Amma kar ku manta har da waɗanda suka yaƙi juna saboda suna riƙe da shika-shikan musulunci da rukunan imani, Allah ya kira su ‘yan uwan juna. Ga ka da takobi, ga ni da takobi, muna yaƙar juna, amma kuma Allah ya ce maka mummuni, ya ce mini mummuni. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ga faɗa, ga rikici, ga saɓani, amma Allah ya ce wannan mummuni ne, wannan mummuni ne. Je ka nemi haƙƙinka ga ɗan uwanka. Don mutum bai baka kuɗi bai sa ka ɗaukai ɗan adawa. Don mutum bai taimakon ka ba bai kamata ka ɗaukai ɗan adawa ba. Don mutum bai taimakon ka a gwamnati ko a siyasa bai kamata ka ɗauke shi ɗan adawa ba. Wanda duk ka gani a dalilin shi baka samu abu ba, wallahi daga hedikwata ne na Ubangiji gaba ɗaya magana yake fitowa. Wa'alamu wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. In ka biɗi mata guda da mutum ya kada kai, ba ɗan adawa ka ba ne, ya yi ka iya magana, shi yasa kar ka ɗaukai maki. Umar bin Khattab ya biɗi mata guda da Abdullahi bin Umar da wani ba an sare. Umar bin Khattab ya kada su, ba adawa tsakaninsu. Kuma Abdullahi bin Umar shi ya kai sadakin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Don mutum bai baka, kar ka ɗauke ɗan adawa, Allah ne bai baka ba. Annabi Muhammad lokaci ko da biɗar duniya, ka biɗi duniya, na biɗi duniya, sai ka kashe ni, to sai in koma shiri a gaba. Magana canfi, magana ƙazahi, magana zambo duk bata taso ba. Saboda haka ya ku musulmi, a musulunci ku yi zaɓe, ku yi gwagwarmaya. In wani ya ci, don Allah kar a jehe shi da miyagun maganganu, kada a yi mai ƙarya, kada a yi mai ƙazahi, kada a yaƙe shi. In ya yi adalci, a faɗi gaskiya a ce ya yi adalci. In bai yi ba, a kira shi don ya yi adalci. Ba ta wannan bawanka da ya gina wannan masallaci, ciyaman AA Rano, Allah ka cika mai alƙawali, ka cika mai alƙawali, ka gina mai gida a cikin gidan aljanna. Ya Allah, wannan bawan Allah, ka yi ma kamfanin shi albarka, ka yi ma dukiyar shi albarka. Muna roƙonka ya Allah, ka ƙara ma Rano albarka. Wani mutum da ya hau mimbarin nan, Allah malam, ya ce a dalilin AA Rano Allah ya ɗaga tarihin Rano ni cewa wannan kan bai sani ba. Ai Rano tarihinta a Kano State shekaru ɗaruruwa ne wallahi. Rano wuri ne babban wuri a cikin tarihin Najeriya gaba ɗaya. Tun tarihin Mansa Kanka Musa, tun tarihin Maridiyata ko kuma Sundiyata, dukkansu tun a Shanghai abin ga Empire. In an ka ɗauko tun Queen Amina of Zaria, ko aka ɗauko tarihin Kusugu a Daura, ayana kenan ko? Saboda haka gari ne mai tarihi. Shi da Rano ya ƙara ɗaga darajar garin, amma ko da an ka gari ya ɗaukaka a duniya gaba ɗaya. Daga cikin wayanda suka ɗaukaka sunan wannan gari, ai akwai Garba Autan Bawo, ko? Ko babu shi? Allah shi mai gafara. Ina jin ya rasu ko? To Allah shi yahe mishi. A yi haƙuri, na sani fa. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye, goodbye, goodbye.
Allahu Akbar. Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya saka da alkhairi.